Masu wahal da mu a waɗanda kuma yanzu mun ɗau mataki akan su, su ne 'yan siyasa manya da kuma mawadata, sannan da ma'aikatan kaki. Da ka kama mai laifi, akan mai laifi ɗaya sai ka ga ma'aikacin kaki bakwai sun zo suna son ka bada beli ne, ko ka ga wani babban mutum ya zo ya ce yana son ka bada beli. Wani babban mutum ya zo ne yake rantsuwa da Allah cewa mu bashi wata yarinya, shi aminin babanta ne zai kai ta. Bincike sai ya sa intelligence da nake da shi, sai muka gano ashe ya ci amana ne ma, ya ta cin babanta zai aure ta, amma ya ta yi ɓoye ta a wani ɗaki kusan kwana 4 zuwa 5 kawai yana ta lalata da ita.
Audio Jungle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, wannan hukuma kamar yadda ka faɗa, hukumar Hizba, doka ta kafa ta, kuma babban aikinta shine al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkar, umarni da kyakkyawa da kuma hani daga abin da ya saba ma doka ta Allah da kuma ta ƙasa, wato Najeriya da kuma jihar Zamfara. Alhamdulillah, wannan hukuma an yi shugabanni waɗanda suka gabace mu kuma sun yi ƙoƙari wajen aza ita wannan hukuma bisa tsarin da ya dace da kuma a bin doka da oda wadda a kanta ne wannan hukuma take tafiyar da ayyukanta. To amma alhamdulillahi, a daidai lokacin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya yi appointing dina a matsayin executive chairman na wannan hukuma, na samu wannan hukuma kusan kamar gaskiya ta ɗanyi yaushi za a ce game da ayyukanta. Kamar ainihin abu ne mai rayuwa a ce ya ɗan ya suma, kaga akwai buƙata a yayyafa mashi ruwa kuma a zaburar da shi kuma a gane dalilin suma ɗin, domin in rashin lafiya ce a yi tunanin wani kalan magani ya kamata a bayar. To alhamdulillah, gaskiya na samu ita wannan hukuma ta Hizba kusan wani na shiga aikin wani. Na yi ƙoƙarin ganin cewa kowane aiki an ɗora shi ga wanda yake da haƙƙin gudanar da shi, da kuma tare wani ya shiga cikin aikin wani, da kuma ainihin matsalolin cikin gida. Matsalolin cikin gida shine duk inda aka ce abu zai zama a harka ce ta tsaro da kuma kama mai laifi da bincike da gurfanar da shi, to wani na iya ɗaukar wannan a matsayin wata dama na ya ce ko shi kaɗai zai iya kama mai laifi, ko shi kaɗai zai iya yin hukunci ba tare da sanin superior officers ba, ma'ana shugabannin da aka damƙa ma alhakin tafiyar da ita hukuma ɗin. To na yi ƙoƙarin taka ma irin wannan burki sosai ƙwarai da gaske, domin ita wannan hukuma ita ce hukumar da duk musulmi, kai har ma wanda ba musulmi ba, yana fatar a yi masa adalci idan ya zo nan. Da kuma alhamdulillahi, daga sadda na shigo mun samu sanity a cikin gida, ma'ana tsabtace aikin cikin gida. Kowa ya san bakin jurisdiction, ma'ana bakin area shi ga aikin shi, baya ƙoƙarin shiga aikin wani. Kuma na samu cewa mafi yawan ma'aikata wasu sun ma bar zuwa, wasu 'yan volunteers ne, suna ganin ma kai yanzu ma aikin dai ba kamar da ba, sun ja baya. Amma alhamdulillah, daga cikin taimakon Allah, wasu daga jin suna na cewa ni ne sabon shugaban wannan hukuma, nan take suka mai da uniform suka ce sun dawo, za su ci gaba da taimaka ma shari'ar Allah da kuma ainihin ita jihar tamu. Wannan ya cikin nasarori da muka samu insha Allah. Zan fara da buga misali. Sayyidina Abubakar As-Siddiq, lokacin da aka sa shi ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jawabinsa a ciki na farko yake cewa wullitu alaikum walastu bi khairikum, an shugabantar da ni akan ku ba don nafi ku ba. To ni ban san meye hikimar ba. Mai girma gwamna da ya ce zan iya, kuma ya ce bai san wani wanda yake da shi ba a yanzu wanda zai kawo, domin yana so a yi reforming ita wannan hukuma, ma'ana a kawo sauyi, kuma shari'ar musulunci ta dawo da ƙarfinta, ta dawo sabuwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ja al-islamu gharibun wa sayaudu ghariba fatuba lil ghuraba. Manzon Allah ya ce musulunci ya shigo yana bako, kuma ainihin zai sake zama bako wani lokaci. So in muka duba irin yadda aka zafafa harkar shari'a ƙarƙashin a Hizba, hukumar Hizba, don ita ce ƙashin bayan shari'ar musulunci a jihar Zamfara a matsayin mu na shari'a state. To kamar abin ya dawo sabo ne bayan dawowata, domin abubuwa da dama an ƙyale kawai sun ci gaba da tafiya. To yanzu mun yi ƙoƙarin ganin ya za mu yi dama. Daga cikin dalilin kawo ni nan shine a yi reforming wurin. Yanzu in ka dubi kawai dressing ɗina, kai ka san cewa an samu canji. Daga cikin abin da na samu, in ka duba duk ga hotunan marigaya nan waɗanda suka rigaye mu. Mu ma wata ran ba mu bane, ba wanda ya taɓa sa uniform dukkanin jagororin da an ka taɓa yi nan, wanda ɗan lokaci kaɗan yanzu za mu ɗauki hoto na wannan uniform nawa mu mai da shi, mu cire wancan mai babbar riga mu ɗora, domin ya zama wannan shine sabon tsari. Wannan ya daga ciki. Sannan mun samu cewa muna da tsohin ma'aikata a jihar Zamfara gaba ɗaya mutum 488. In Allah ya yarda, cikin sabuwar shekara ta 2024, mai daraja gwamna ya aminta kuma mun sa a budget za mu sake ɗaukar ainihin ma'aikata na hukumar Hizba. Wani daga cikin sauyi ko kuma ci gaba da muke na tsare-tsare. Sannan bayan wannan, a maimakon koyaushe in aka kama mai laifi a ce hukunci za a yi, a'a, mu mukan bi daga cikin sauyin da na kawo, me ya kawo dalilin lalacewar tarbiyyar ka ko ke, me ya kawo rikicin da ake samu tsakanin ma'aurata, me ya kawo ainihin rashin biyayya da 'ya'ya suke wa iyaye, me ya dalilin shaye-shaye da yake yawo cikin al'umma, me ya kawo dalilin tawaye ma'auni. To duka waɗannan daga cikin sauyi. Yanzu muna ƙoƙarin cewa ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin wannan hukuma, mun samu cewa in ka je daga Ƙauren Namoda har abin da ya Birnin Magaji, Shinkafi, tiyar da suke amfani da ita ana ce mata mai gindin turmi. Tun daga Tsafe kuma har ka je Talatan Mafara, Bakura da sauransu, za ka samu kuma wata farar tiya ce. To muna ƙoƙari a mai da ita tiya bai ɗaya kuma mai tambarin hukumar Hizba. Sannan haka ɓangaren buhuhuwa, mu samar da, don mun samu akwai buhu mai cin 30 da wani abu, akwai mai 40, akwai ma mai 40 da akwai mai 50 ko 50 da. So ya za a yi a ƙarƙashin wannan jagoranci namu a samar da buhu bai ɗaya wanda in ka shigo jihar Zamfara, to duk inda ka je wannan buhun haka za ka same shi. In an samu tauyewa kuma, ainihin hukumar mu za ta yi aiki a kai. Sannan bayan wannan, akwai sauyi da muka kawo. Da yawa in aka samu 'yan mata suna ayyukan yawace yawace da zaman banza da yawon banza, sai mu samu akwai rashi, akwai talauci. To wannan yasa muka yi ƙoƙari sai mu sama masu ɗan jarin da za su iya yin sana'a. Muka haɗa ƙarfi da hukumar zakka da waƙafi, wanda ma mun fara tattauna da mai daraja gwamna cewa idan dai ana so mu yi reforming wurin nan, lalle Hizba ya zama cewa tana da wasu kuɗi da suke shigo ta wanda za ta iya tallafa ma irin waɗannan. Daga ciki a wanda muke so mai daraja gwamna a kawo sauyi ƙarƙashin jagoranci na shine akwai abubuwan da muke so a tura su majalisa su zama doka. Daga ciki muna buƙatar ya zama akwai shari'a court wadda za a kawo mana da alkali tare da hukumar Hizba, sannan da kuma outpost na ainihin ko da civil defense ne, waɗanda za su mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da su mu yi aiki a daidai irin waɗannan lokuta. Sannan bayan wannan kuma a yi doka. Muna fatar kamar yadda muke ƙorafi cewa a sauyin da za mu kawo a yi doka. Hukumar Hizba ya kamata a ce maimakon kawai ta yi nasiha ta sake ka, to wani ɗin nan ya kamata a ce an mashi tara, yadda ita gwamnatin jiha za ta samu kuɗin shiga, sannan kuma ita ma hukumar Hizba ta zama tana da kuɗin shiga wanda za ta rage ma gwamnati burden, ta rage ma gwamnati nauyi na ainihin in ka kula duk abin da ya shahi tsaro irin kamar mu yanzu akwai buƙatar motoci da mashuna. Kuma mai girma gwamna yanzu ya aminta A cewa za a ba mu mashina waɗanda za a raba duk har ƙananan hukumomi ko kuma ƙarƙashin Emirate Council. Sannan ya zama cewa kuma headquarter ma akwai motoci isassu. Kaga abu ne wanda yake buƙatar za mu dawo da aiki awa 24, ya zama ana shifting ma'aikatanmu. Yana cikin sauyin da za mu kawo cewa ko ƙarfe nawa hukumar Hizba akwai jami'an da suke night duty, akwai wanda suke a ainihin a morning duty misali. Haka za mu tafiyar da abubuwan. Sannan muna ƙoƙari yanzu daga cikin sauye-sauye, nan inda muke yanzu wurin haya ne kusan shekara 12 tun previous administration, gwamnatocin da suka wuce, ba a biya haya ba. To alhamdulillah, yanzu a gwamnatin jiha tana ƙoƙarin ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara, a ba mu sabon office wanda shine tsohon office na Shari'a Research and Development Commission, wanda duk abin da muke buƙata za a samar mana na ofisosa da kayan aiki a daidai wannan wuri. Wannan maya daga cikin sauye-sauye da muka yi ƙoƙari a daidai lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu nan. Sannan za mu yi ƙoƙari nan gaba kowa inda ma'aikacin Hizba ne sai ya nuna wa duniya cewa shi ma'aikacin ainihin tsaro ne, zai zama yana sa uniform. Sannan akwai sauyin da za mu kawo. Mun samu Hizba ba a yin uniform bisa a abin nan ranking, a abin nan a hierarchy, a ce wannan ofisa ne kaza, wannan yana ƙasa da shi. Kowa in ya ga dama kawai sai dai ya sa uniform, baka iya sanin matsayin shi da mukamin shi da irin kala aikin shi. Shi ma wannan mun yi magana da mai daraja gwamna, za a yi sabbin uniform kamar yadda ka ga ka fara ganin kwamandan Hizba na jiha ya fara yi, domin waɗancan uniform ɗin muna so a canza su, da an ganka an ga jami'in tsaro. Sannan kuma gwamnatin jiha ƙarƙashin Dr. Dauda Lawal Dare ita za ta ba da yadi, ita za ta ɗunka, ita za ta ba da kayan aiki da kuma abin da doka ta ce mu mallaka na kayan tsaro da oba oba walkie talkie da ainihin irin sandar da za mu iya ma mutum ainihin wato a shocking in yayi barazana cewa shi ba za a ɗaga shi ba. Sannan mun yi magana da a ofishin mai girma SSG cewa a wannan CPG da za a ɗauka, duk wannan ya cikin sauye-sauye da muka kawo, cewa a wajibi ne ko muna neman a ɗauki wasu officers daga nan a staff ɗinmu a sa su a ciki, domin su doka ta ba su su riƙa hatta bindiga. To sai ya zama cewa waɗannan in bayan sun gama training an ba su, za su dawo tare da mu. Irin barazana da muke samu wurin gudanar da ayyukanmu, sai ya zama muna da 'yan Hizba wanda doka ta ce su riƙa makamai, amma a ƙarƙashin dokar CPG, Community Protection Guard, wanda aka fi sani da 'yan sa kai. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Da aka sani akwai jurisdiction na aiki. Yanzu ka ga jami'an tsaro da suka san kansu kamar hukumar 'yan sanda, idan aka zo masu da civil cases, sukan yi ƙoƙari su yi transfer ɗinsu zuwa hukumar Hizba, cewa wannan ba aikin su ba ne, sai su turo muna. To abin da mutane ba su gane ba, doka wadda ta tabbatar da hukumar Hizba da ayyukanta, an yadda mu ainihin yi criminal cases, sannan mu yi civil cases. Sai dai za mu kama mu yi bincike. Mataki na uku shine mu gurfanar. Shi yasa muna iya mu gurfana a gaban kotu idan aka samu wani yayi criminal case ko yayi committing suicide ko wani abu mai kama da haka. Amma idan civil case ne, muka yi ƙoƙari mu ga cewa cikin binciken mu mun yi ma kowa adalci. Rikici ne na mu'amala, tun daga auratayya ko hudda ta bashi ko hudda ta kasuwanci ta shiga, ko haya tsakanin haya mai ba da haya shago ko gida ko wani abu. Sannan abin da ya anything contrary to the Shari'a law, duk wani abu da ya saba ma shari'ar Musulunci, to doka ta ce hukumar Hizba ita ke da haƙƙi. Babu wata hukumar tsaro daga cikin security personnel ko security agencies da za su yi wannan. Mu ne muke da haƙƙin mu yi wannan. Shi yasa so da yawa zaka ga ainihin ana mai kammana. Sannan mun yi ƙoƙarin samar da haɗin kai tsakaninmu da abin da ya shafi jami'an tsaro na kowane ɓangare, wanda muna cikin zagaye da kai masu ziyarce-ziyarce, ba mu yi da kai ƙarshen wasu ba, kuma muna samun haɗin kai. Kamar commandant na civil defense na jihar Zamfara ya ba mu goyon baya ƙwarai da gaske, kuma yana ci gaba da bayarwa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Operation idan za mu fita muna mashi suna, wannan mun yi masa suna da Operation Gyara Hali, saboda zaka ga dan musulmi wanda ake tunanin a samu tarbiyya tare da shi yayi askin banza ko ya sa suturar da kai da ka gani ka san cewa babu tarbiyya tare da shi, ko abin da ya shaye shaye shaye. To mun yi ƙoƙari, yana cikin aikin wannan hukuma mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da tarbiyyar matasa. Shi yasa da muka kamo su, muka yi masu aski, muka yi masu wa'azi, muka nuna masu abin da ya kamata. Dama akwai tsari cikin sauye-sauyen da za mu kawo cewa we need rehabilitation centers, cewa idan muka kama matashi ya yi going astray To the Sharia law, sai mu ga cewa yanzu in mun dawo da shi, to ina za a kai shi kuma kamar gyara hali ya koyi wata sana'a, sannan alal akal a rehabilitation centers ɗin nan ya zama koda daga amma ne zuwa nasu ya iya. Kwanan bayan mun kawo wani yana da cewa shi malamin addini ne, amma na tambaye shi farillan alwala ma bai sani ba, a kiran sallah bai iyawa, amma kuma Sharif ake ce masa, kuma har ana zuwa neman addu'o'i a wurinsa. Kowa da yake nan ya ga yadda ni tackling din wannan issue, na bi shi a hankali. I even write an Arabic text, na ɗan yi rubutu kawai na ce wal malaku ala arja'iha, bai iya karantawa. Ya ce wallahi bai sani ba, kuma ya ga gaskiya kenan, amma yana ya shiga rigar malanta. To dama ai ilimi shi ke tabbatar da ilimi, kuma ilimi shi ke tabbatar da rashin ilimi da kuma rashin cancanta. Wannan Annabi sallallahu yana cewa a cikin wani hadisi, "Kun san sirrin samun nasara ta?" Sahabbai suka ce a'a. Ya ce nusirtu bir ru'ub masiratu shahrin. Manzo Allah sallallahu ya ce idan muka yi sanarwa juna tsakanin ni da al'ummar kafirai cewa za a haɗu a gwabza yaƙi, to in ya rage saura wata ɗaya, manzon Allah sallallahu ya ce sai Allah ya yi min alƙawalin jefa tsoro cikin zukatansu. To tun lokacin da aka ayyana cewa ni ne shugaban wannan hukuma, daga cikin nasarar da na samu, Allah ya sanya ma al'umma jin tsoro da yawa, wanda suka ce bari mutum ya zo ya kama kanshi, domin ba a haɗa kai da ni a yi rashin gaskiya. Sannan kuma in baka da gaskiya ka zo gabana, gaskiya kaɗai za ta fidda kai. Duk yanda ka ɓoye, in Allah ya da sai rashin gaskiya ka ta bayyana. To dama waɗanda ke wahal da hatta annabawa da Allah ya aiko su ne, zaka ji Allah ya cewa wa qalal mala'ul ladhina kaza min qaumihi. Dama manyan mutane suke wahal da duk wani annabi ko kuma wanda ke cewa a bi shari'ar Allah. Kaga masu wahal da mu a waɗanda kuma yanzu mun ɗau mataki akan su, su ne 'yan siyasa manya da kuma mawadata, sannan da ma'aikatan kaki. Da ka kama mai laifi, akan mai laifi ɗaya sai ka ga ma'aikacin kaki bakwai sun zo suna son ka ba da beli ne, ko ka ga wani babban mutum ya zo ya ce yana son ka ba da beli. Wani babban mutum ya zo ne yake rantsuwa da Allah cewa mu bashi wata yarinya, shi aminin babanta ne zai kai ta. Bincike sai ya sa intelligence da nake da shi, sai muka gano ashe ya ci amana ne ma, ya ta cin babanta zai aure ta, amma ya ta yi ɓoye ta a wani ɗaki kusan kwana 4 zuwa 5, kawai yana ta lalata da ita. To daga ranar da ya gane mun gane gaskiya ne, daga ranar sai ya sakwarkwate. Da ya zo ne yana hura hanci yana menene. To alhamdulillahi, mu ba ma yin alfarma, sai dai gaskiyar mutum ta samu mashi nasiha. In kuma kame na farko ne, mu ja kunnensa cewa kada ya dai sake shigowa hannun wannan hukuma ta Hizba mai adalci. To amma yanzu dama Annabi sallallahu ya ce idan kuka ga ɓanna, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Manzo Allah ya ce matakin gyara ɓanna ko baɗala uku ne. In kai kana matsayin hukuma, to zaka iya yi da ƙarfin hukuma, shine fa biyade. Idan kai ba hukuma ba ne kuma, fa bi lisani, sai ya zama kayi nasiha. To da ina matsayin mai wa'azi mai nasiha ne. To amma alhamdulillah yanzu a kowane zan yi, zan iya hawan kujerar wa'azi da yin nasiha, kuma zan iya hawan kujerar yin hukunci kamar yadda doka ta tanada. Amma dai ba zan yi fa bi kalbihi ba. A matsayin amana da aka dora mu anan, in ce ana banna, in ce sai dai in yi bakin ciki, ba abin da zan iya yi, wannan ba zai yiwu ba. Ko da aka ce wa zalika adhaful iman, kaga ai malaman Larabci sun ce lokacin wannan a ismul ishara yakan yi nuni ne zuwa ga aqrabul mazkur, shine fa bi qalbihi din. To in kai da zuciya, wannan shine mafi raunin imani. To mu yanzu muna a hawan kujera ta ɗaya da ta biyu ne, saboda hakan ga ba za mu hau ta uku ba in Allah ya yarda. Za mu yi amfani da ƙarfin doka, kuma mu yi amfani da hikima ta ilimin da Allah ya bamu. Za mu yi amfani da wannan dama mu sanar cewa fa a ranar Litinin mai zuwa, in Allah ya yarda, ƙarfe 10 zuwa 11 za mu shiga gidan rediyon jihar Zamfara mu isar da sakonninmu, domin za mu yi wani operation shal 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 nan gaba insha Allah, kuma ni zan jagoranci wannan in Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi. To masha Allah.